Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode, Allah ba zan butulcewa. Rabo na gode, Allah ba zan ƙi bautawa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Yau zan bidiyo akan Emota Ambassador. Za mu ga idan ka shiga kan email ɗinka, ga shi nan email, za sai ka je ka duba ga za ga sun tura maka wanda suka yi selecting, suka kai wannan matsayin, suka zaɓe su, za su gani. Ga nan Emota team. Za ka ga misali ga shi nan, ba ma bara na shiga ku gani, zan taɓa shi. Sun saka mun "You have a corporation invitation from Emota." A ganin Emota, ga nan suka sa "Congratulations on being selected to become an Emota ambassador for 2023." Sun zaɓe ne a matsayin wanda zai ciki zai samu ambassador Emota. So amma ga shi daga cikin abin da mutum zai riƙa samu ribarsa shine za su ba shi plus 30 Otara mining a duk wata. Za ka dai samu wata garaɓasa mai ɗan nauyi. Sannan ga shi abin da suke daga cikin sharuɗa na farko shine sai kai confirming cewar ka yadda da dokokinsu da suka shar'anta na wannan ambassador na Emota ambassador ɗin. Sannan na biyu ya zama na cewar ka cike wannan form ɗin. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Sannan ya zama na cewar ka cike wannan form ɗin kafin 27 ga wannan wata na September da muke ciki. Sannan bayan nan sai kai joining Emota ambassador WhatsApp ɗinsu. To, yanzu za mu shiga nan gurin, za mu yi confirm and enroll ɗin. Sannan kuma idan ka shiga za ka ƙara ganin wasu abubuwan da yawa. Yauwa, afuwa, na saita default browser ne akan MetaMask. To yanzu na gyara ta kuma kan yake Chrome. To yanzu da ka taɓa gurin zai buɗe. Yanzu zan ɗan jira ya buɗe. Yauwa, gashi nan zai buɗe. In ya buɗe za ga sauran wasu dokokin da sharuɗa da ƙa'idoji da suka saka, mutum zai ƙara karantawa. Gashi nan Emota Ambassador Program Policy. To mutum zai iya karantawa a tsanake. In ka karanta a tsanake sai ka ga, sai kuma tafi yadda ake cike ciken. Kai, ku yi haƙuri, na ga rubutun yana da tsayi kuma ba zan samu damar karanta shi a tsanake ba. Amma duk wanda zai, idan aka turawa zai cike, to zai karanta a tsanake. Amma na yi screenshot ɗinsu, zan duba daga baya. To sai ka zo nan gurin, ga inda nake yin tick ɗin nan, shi ma duk kowanne sai ka mai tick. Ka ga nan kai tick, nan ma kai tick, sai ka danna kuma next ɗin nan. Sai mu ga me zai tafi. Daga nan a next ne za ka je ka cike sauran bayanai wanda suka ga Emota Ambassador information. Sai aka sa "What is your full name? What is your date of birth?" Duk mutum zai cike. Sannan ka ga nan dama gashi ka yi submitting ɗin email ɗinka, dama shi ka saka. "Your email will be recording then you submitting this form." Kaga za su yi recording ɗinsa. Kaga sai ka zo. Bayan ka zo sai ka shigo nan. Zan cike daga baya. Sai ka zo ga ƙasar ka in ka 'yan Najeriya ne, in ma ɗan wata ƙasa ne, ga ƙasashen ka nan za ka cike. To daga nan kuma sai ka zo "What is your phone number?" Sai ka sa phone number ɗinka. Sannan kuma sai ka zo sai ka "What is your WhatsApp account?" Shi WhatsApp account bara ne posting ɗin nawa ku gani. Shi ma zan nuna yadda ake ɗauko sa bayan na gama bidiyon wannan. Haka na yi posting ɗinsa nan gurin. To zan sai kuma kai mutum sai ya submitting. To bara in ƙara cikewa. Yauwa, assalamu alaikum, gashi na gama cikewa. Gashi full name ka saka, ga date of birth ka saka, ga country ka yi selecting ka saka, ga phone number ka saka, ka saka da you a wannan code ɗinka. In ma baka saka ba normal ne, ba sai ka sa iya normal number naka zalla. To sai mu danna submitting, sai mu ga ya abun zai kasance. Eh. Yau ga submitting nan na tura. To gashi nan na tura submitting. Gashi nan Emota Ambassador Program Policy ya riga ya tafi. To yanzu sai in nuna mana yadda ake ɗauko shi wannan, ya yake, WhatsApp account ɗin. Yadda ake ɗauko shi account na yake na WhatsApp ɗin. In kana so ka ciki ɗauke idan ka zo za ka shigo kan WhatsApp ɗinka. Gashi na shigo kan WhatsApp ɗina. Idan ya zo za ka ga nan gurin da aka saka wannan alamun ƴan ɗige-ɗigen nan guda uku, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka shigo nan kan setting. Sai ga setting na shigo. Idan ka shigo kan setting, ga nan gurin QR ɗin, QR ɗin naka shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, kaga zai baka nan gurin da aka sa send ɗin nan, wannan sharing kai. Sai ka taɓa sharing. In ka taɓa sharing, sai ka zo sai ka selecting ɗin wanda za ka tura wa shi. Misali gashi nan, sai ka tura shi ta Facebook, ta WhatsApp ɗin. Sai ka zaɓi sunan wanda za ka tura wa.
Idan ka tura masa kuma sai ka je sai ka yi copy. Misali, ga ran ɗora wanda na tura ta nan, gashi nan. Na yi selecting ɗin wanda zan tura masa haka. Idan ka tura masa, yauwa, idan ka zo kai mai sharing, to idan ka tura shi haka, ka ga gashi, ga code ɗin ya fito a nan ƙasa zai fito maka. Kawai sai ka danne shi, kana danne shi ka yi copy ɗinsa, ka yi copy, sai ka je sai ka cike. Allah ya sa mu dace.